أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddara haɗuwanmu a wannan dare, daren Litinin, wanda shine yinin Lahadi, a yau 2 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1445 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan 9, shekara ta 2023 na miladin Isa alaihi salam, wanda muke haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi, don ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Aljami Al-Musnad As-Sahih Al-Mukhtasar min Umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi, wanda aka fi sani da suna Sahihul Bukhari na Amirul Mu'minin fil Hadith, baban Abdullahi Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizba Al-Ju'fi maulahum Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda yau za mu tashi kan darasi na 115 a jerin darsan da muka gabatar a cikin wannan littafi tun daga farkonsa. Kuma muna cikin Kitabus Salah, wanda shine na takwas a jerin kutub na Sahih Bukhari. Za mu tashi akan babi na 54 a jerin babukan Kitabus Salah, wanda har yanzu bayanai Imam Bukhari ke kawowa akan mas'alan abin da ya shafi masallaci da guraren da ya kamata a yi sallah. A bayan faɗin manzon Allah, wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura.
رضي الله عنه: إنا لا ندخل كنائسكم من أجل التماثيل التي فيها الصور. وكان ابن عباس يصلي في البيئة إلا بيئة فيها تماثيل. قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا عبدة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أن أم سلمة ذكرت لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كنيسة رأتها بالأرض الحبشة يقال لها مارية، فذكرت له ما رأت فيها من الصور، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أولئك قوم إذا مات فيهم العبد الصالح أو الرجل الصالح بنوا على قبره مسجدا وصوروا فيه تلك الصور، أولئك شرار الخلق عند الله.
Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya kawo wannan babi wanda shine na 54 a jerin babukan Kitabus Salah. Ya masa tarjama da cewa babu salati fil bi'ati, babin da ya zo don bayanin hukuncin sallah a coci, a cikin coci ko gurin bautan waɗanda ba musulmi ba, Ahlul kitabi, sauma'a, biya, sauma'a da sauransu. Me hukuncin mutum ya yi sallah a coci? Shin ya halatta ko bai halatta ba? To, kamar yadda al'adan Imam al-Bukhari, in ya kawo irin wannan mas'ala wanda akwai tattaunawan malamai, yakan kawo ata na magabata don nuna wato tabbaci ko hani na yin wannan abin da ya ambata. Sai ya buɗe babin da cewa qala Umar radiyallahu anhu. Wannan athar na Umar, Imam Abdurrazzaq bin Hammam As-San'ani ya ruwaito shi muttasilan a cikin littafinsa Musannaf, ta inda akwai labari.
Yake cewa Umar lokacin da ya je Sham, wanda a yau Siriya da Falastin duk suna cikin ƙarƙashin inda da ake ce masu Ardu Sham. Lokacin da ya je, sai ɗaya daga cikin shugabanni, jagorori, suka gayyaci Umar cewa ya zo, zai girmama shi, zai shirya masa abinci, saboda haka yana bukatan Umar ya zo. Sai Umar ya ce masa, "Inna la nadkhulu kana'isakum." Kaga albiya'a din kenan. Mu ba mu shiga cikin cocunanku, ko kana'isakum, ba mu shiga coci. Dan me? Haka kawai? Ya faɗi dalili: min ajli as-suwar allati fiha, saboda sassaka da hotuna da suke cikin cocin, shi yasa ba za mu shiga ba. Ya'ni at-tamathil, yana nufin gumaka da suke sassakawa su ajiye a cikin coci ko gurin bautansu, ko? Saboda haka wannan shi yasa wannan maganan da Umar, shi Imam al-Bukhari ya yanko ya kawo, ya kafa dalili da shi cewa Umar ya ce, Allah ya ƙara masa yadda, "Inna la nadkhulu kana'isakum," mu ba mu shiga cocunanku, min ajli tamathil, saboda gumakan da kuke ajiyewa a ciki, allati fiha suwar, wanda akwai hotuna na abubuwan bautanku a ciki, ko? Saboda haka kenan menene illan da yasa Umar ya ce ba zai shiga ba? Saboda coci ne? A'a, ba saboda ginin cocin ba, saboda abin da yake ciki, kamar yadda zai zo mana hadisin da zai ruwaito a babin, imma akwai kabari a ciki, ko akwai sassaka, ko akwai hoton wani abin bauta da ake girmama shi, wanda wannan illar idan aka same ta a guri ko a masallaci ba za a shiga ba. Ana fahimta? Wanda masallaci ko da babu wannan, idan an gina shi da nufin farraka musulmi, da nufin cutarwa, shi ma bai halatta a yi sallah a cikinsa ba. Ana fahimta? La taqum fihi abada. Ko walladhina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu. Waɗanda suka gina masallaci na cutarwa, da nufin cutarwa, da farraka musulmi, da nufin kafirci, da ba da mafaka ga ‘yan tawaye, ‘yan kawo zagon kasa ga musulunci, da hatsaniya da fitinan musulmi da musulunci, tafriqan bainal mu'minina wa irsadan, mafaka ga dukkan ‘yan tawaye, nan suke zuwa su yi taronsu. Irin waɗanda suke manufansu wannan shine gina masallaci. Allah ya ce wa annabin Allah, la taqum fihi abadan. Anan Sheikh Saleh Al Sheikh hafizahullah da yayi sharhin littafin kakansu Muhammad bin Abdul Wahhab, Kitabut Tauhid, da ya zo kan wannan gaba akan wannan magana Umar na shin ya halatta a yi sallah a coci? Eh, Umar ya yi sallah a cikin coci. Za mu ga Abdullahi bin Abbas ya yi sallah a coci, wanda babu waɗannan illolin, amma coci. Amma gashi an hana sallah a masallaci. Ya ce to yaya za a yi a haɗa tsakanin waɗannan guda biyu? A ce gashi ka yarda ka shiga coci ka yi sallah, amma ka ce wannan masallacin ba za ka shiga ka yi sallah ba. Ya ce to aljiha munfakka, shi coci me ake yi a ciki? Sallah suke yi? Wa ma kana salatu inda albaiti Illa muka'an wa tasdiya, da kaɗe-kaɗe da raye-raye ne da ihu ake yi a coci. Abinda ake yi a coci ba irinsa ne mai sallah yake yi a ciki ba. Saboda haka babu wani karfafawa da nuna goyon baya ga abin da ake yi a coci. Amma masallaci, kai idan ka je ka yi sallah, irin abin da ake a wannan masallacin shi za ka je ka yi. Saboda ka ƙarfafa wannan barna da aka gina masallacin domin sa. Kaman kai ne ka je filin ƙwallo ka yi me? Ka yi sallah. Ka ba za a ce ka yi saɓa wa Allah ba, saboda me ake a filin ƙwallon? Sallah ake yi? Ƙwallo ake a gurin. Saboda haka shine abin da ya fitar cewa haka hadisin da ya tabbata Sunan na Abi Dawud, sahabin manzon Allah da ya ce masa yana yayi alƙawari zai yi yanka a guri kaza. Annabin Allah ya ce masa wannan gurin da a jahiliya lokacin tsafe-tsafe ana yanka a gurin na tsafi? Ya ce a'a. Ya ce to aufi bi nadrika, saboda irin abin da ake yi a gurin na yanka irin shi za ka yi, za a ce to ka raya wancan abin da ake a jahiliya. Saboda ka duk gurin da ake saƙon Allah da wani abin da ya kama da ibada, wanda kai ma ko da dan Allah za ka yi, za ka yi irinsa ne, to haramun ne ka je, saboda za ka ƙarfafa ka tada wannan a ce to ai gawa ne ma ya je ya yi. Shi yasa ake cewa mutanen kirki ba za su yi sallah wa mutumin banza ba, saboda zai ƙarfafa waɗannan maɓarnatan cewa to ai ga su wane ma sun masa sallah. Ana fahimta? Tayyib. Saboda haka a nan Umar ya faɗi dalilin da yasa ya ce ba zai shiga cocin ba, saboda wannan shigansa zai ƙarfafa. Saboda haka manya jagorori ya kamata su zamana suna kwatanta wa mabiyansu, nuna masu kishin addini. Ana fahimtar wannan? Saboda haka wa kana Ibn Abbasin, ya kasance Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa, yusalli fil bi'ati, yana yin sallah a cikin coci, illa bi'atan fiha tamathil, sai dai cocin da akwai gumaka a ciki ko hotuna. Kaga dai irin abin da ne Umar yayi. Saboda haka wannan shine hukunci da shi Imam al-Bukhari ya ɗauka akan wannan. قال حدثنا محمد بن سلام البيكندي قال أخبرنا عبدة بن سليمان أنه قال هشام بن عروة أنه قال عن أبيه عروة بن الزبير أنه قال عن عائشة رضي الله عنها, an karɓo daga Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, أن أم سلمة, tace lallai Ummu Salama Hind bintu Abi Umayya, Allah ya ƙara mata yadda, ذكرت لرسول الله صلى الله عليه وسلم, ta ambata wa annabin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wato ta ba shi labari, kanisatan, labarin wani coci a Habasha, wanda sunan cocin Mariya ko. Ra'atha bi ardil Habasha, wanda ta ga wannan cocin a kasan Habasha lokacin da suka yi hijira zuwa kasan Habasha. Yuqalu laha Mariya, wato sunan cocin Mariya. Fa dhakarat lahu, ta ambata masa cewa ma ra'at fiha min as-suwari, ta ambata masa abin da ta gani a cikin cocin na hotuna da gumaka. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce mata, ula'ika, waɗancan masu wannan cocin kenan, qaumun, waɗansu irin mutane ne, idza mata fihimul abdu salih, idan bawa nagari ya mutu a cikinsu, awir rajulu salih, ko mutumin kirki, banau ala qabrihi masjida, za su gina akan kabarinsa masallaci. Kenan aƙidansu suna ganin yana da cikin hakkin mutumin da ya zama mutumin kirki a yi masa wani abin da za a dinga tuna shi da shi. Dogon yaro ko?
Yanzu sahabban manzon Allah, daga annabin Allah Abubakar, Umar, in an ambace su kana ji kana son su, kana girmama su, kana jin shauƙin su, ko baka ji? Ka taɓa ganin hoton su? Da me kake girmama su? Da ayyukansu, da abin da tarihi ta bari. Duk labari Alƙur'ani ba inda aka sawwara mana sura aka ba mu hotuna. Yanzu ana baka labarin Annabi Yusuf alaihi salam kamar ra'ayal aini kake, kamar ka rayu a wannan lokacin, kuma kana ɗaukan izina, kana jin cewa wannan abin in kana yi zaka ji kai ma zai iya samun ka. In alkhairi ne, kana jin wani daɗi da shauki da jin daɗi. Amma a ce maka wai sai ka ga hoto kafin, to wannan an koma abin da asali kun ji ina aka samo asalin abin. Wanda wannan kar a ɗauka, kar ka fassara shi da wani. Hatta kai yau musiban da muke ciki shine musiban hoto. Ka bar tarihi, baka bar aiki mai kyau ba. Me yasa annabin Allah, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, wanda ya zo hadisin Anas, cewa kar ɗayanku ya yi burin mutuwa ko da wata musiba da fitina ta same shi. Saboda me? In mutumin kirki ne, zai ƙara wato ɗaga darajarsa da yawaita ayyukansa na alkhairi. In ba mutumin kirki ba, zai samu dama la'alla ya tuba. A lokacin hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Qatada, wanda ya zo hadisin Anas, ya zo hadisin Umar, asalin Umar yayi bayani lokacin da aka wuce da gawa gaban annabin Allah yana tare da sahabbai, me suka ce? Suka yi ta yabonsa, mutumin kirki, mutumin kaza, mutumin kaza, mutumin kaza. Annabin Allah kawai sai ce wajabat. Aka sake wucewa da wata gawar, mutane sai cewa alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya hutar da mu da fitinarsa da bala'insa. Annabin Allah ya ce wajabat. Annabin Allah daga baya Umar ya ce, annabin Allah, an wuce da gawa ta farko kace wajabat, an wuce da ta biyu kace wajabat, me kake nufi? Ce gawa ta farko wajaba lahal janna, gawa ta farko aljanna ya wajaba mata, gawa ta biyu kuma wuta ta wajaba masa. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda ku shaidun Allah ne a bayan kasa, da za mu zo zai zo mana Kitabul Jana'iz. Amma a nan kar ka ji cewa an yabi mutum. Akwai taron 'yan iska, misali 'yan fim, mutum ya mutu sun taru suna ta kuka, Allah mun yi rashi, sai ka ce wajaba lahul janna. Wani irin mutane ake cewa? Akwai mutumin da ya zama mutumin kirki, ya hana barna, ya hana ɗin nan, ya mutu sai ai ta shewa, awwa wannan mai hana cuwacuwan nan babu shi yanzu, an ɗauke shi daga nan gurin, sai ka ce wajaba lahun nar. So an san waɗanne irin mutane ne in sun yabi mutum aljanna ta wajaba masa, in sun ɓata shi wuta ta wajaba masa. Ana fahimta? Menene a nan suka yi? Shin hotunansa suka yi ta nunawa? Ayyukansa ne. Annabin Allah ya ce da wannan ne aljanna ta wajaba masa. Saboda haka ahir wallahi bala'in da muke ciki a yau, zaka ga ko Ahlus sunna ne, in yana da wani jagora ana da hoton shi, kai ka je ka yaga hoton, wallahi in baka yi hankali ba sai ya ji kaman ya je ya yanka ka. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka mu kiyaye irin waɗannan. Wannan ba shi ba ne. Mutanen kirki sun tafi, har yau kuma tarihi tana nan tana tunawa da su saboda ayyukan alkhairinsu. Saboda haka a nan annabin Allah ya ce abin da suke yi shine idan mutumin kirki ya mutu sukan yi sassaka. Asali yanda bautan shirka ya fara a duniya kenan. Hadisi ne tabbatacce a Bukhari, hadisin Abdullah bin Abbas, ce tsakanin Annabi Nuhu, a tsakanin Annabi Adam da Annabi Nuhu an samu ƙarni 10. Ƙarni 10 ɗin nan mutane suna cikin kirki sai suka kauce. Sai Allah ya aiko da manzanni, ya fara aiko da Nuhu. Waɗanda suka zama mutanen kirki a lokacin Annabi Nuhu, Yaghutha wa Ya'uqa wa Nasra.
Bayan sun mutu, sai shaiɗan ya zo wa mutanen su cewa, "A waɗannan fa mutanen kirki ne, ya za ku yi ku dinga tunawa da ayyukansu da alkhairinsu?" Sai ku yi sassaka ku aji. Duk lokacin da kuka kalle su za ku tuna cewa mutanen kirki ne, ya kamata ku yi koyi da su. Waɗannan da suka yi wannan suka wuce, aka samu wanda suka biyo su, aka samu na uku, shaiɗan ya ce musu, "A kun san dan me kakanninku suka yi wannan? Saboda sun yadda waɗannan mutanen kirki ne, ku kuma ba mutanen kirki ba ne. Saboda haka su zama muku sani tsakaninku da Allah. Direct ku ba ku da direct contact. Allah ba zai karɓe ku ba, zai ji ku ba, har sai kun bi ta hanyar waɗannan." To daga nan suka fara musu bauta. Saboda haka mu kiyayi hoto, musamman ka ce hoto saboda me? Saboda ajiye tarihi. Ka ajiye tarihin ayyukanka na gari, wallahi wannan ya fi maka. Saboda haka wannan annabin Allah ya ce idan mutumin kirki ya mutu, banau ala qabrihi masjidan, za su gina wajen da aka binne shi, za su gina masallaci gurin bauta. Wa sawwaru fihi tilka suwar, su yi waɗannan hotuna ɗin ko na sassaka ɗin sai su ajiye. Ula'ika, masu irin wannan aiki, shirarul khalqi indallahi, su ne mafi sharrin halitta a gurin Allah. Allah ya tsare mu ya sawwake. Kenan illar hana yin ibada a guri idan akwai wani abin saɓon Allah a gurin, kamar yadda muka ba da ƙa'ida, wanda wannan ko ba coci ba ko masallaci ne, in akwai kabarin wani wanda ake ganin waliyi ko girmama shi, bai kamata a je a yi sallah a gurin ba. Ana fahimta? Allah ya gane da mu. Sai ya ce,
باب. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة أن عائشة وعبد الله بن عباس قالا: لما نزل برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم طفق يطرأ خميصة له على وجهه، فإذا اغتم بها كشفها عن وجهه، فقال وهو كذلك: لعنة الله على اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد، يحذر ما صنعوا. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: قاتل الله اليهود اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد.
Imam Bukhari ya ci gaba da kawo babuka a Kitabus Sala. Wannan babi shine na 55, wanda ya masa babi bai masa tarjama ba, wanda muka ce a ka'ida idan Bukhari ya kawo babi bai ce komai ba, yana da alaƙa da babin da ya gabata. Kaman fasali ne na babin da ya gabata ko? قال حدثنا أبو اليمان الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب بن دينار الحمصي أنه قال عن الزهري محمد بن مسلم بن عبيد الله بن عبد الله بن شهاب الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أنه قال أن عائشة عبد الله بن عباس رضي الله عنهم، ya ce lallai Aisha da Abdullah bin Abbas, Allah ya kara musu yadda, qala, sun ce, lamma nazala bi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da mutuwa ya sauko wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kenan annabin Allah yana raye ko ya mutu? Ya mutu, an san kabarinsa, an san inda aka binne shi. Ya rayu, an haife shi ne, ya rayu irin rayuwar ɗan adam kuma ya rasu. Wannan baya nuna wani tauye hakkin annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba haka ba? Duk wanda yake musun wannan, to kaga ya saba wa Alqur'ani, ya saba wa hadisan manzon Allah. Ya yi rashin lafiya, yakan ji yunwa, yakan yi kaza, yakan yi kaza irin na ɗan adam. Allah ya fifita shi, shi annabi. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي. Ko? Saboda haka yake cewa lokacin da mutuwa, suke cewa lokacin da mutuwa ya sauka wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, tafiqa, sai ya kasance yaqra'u khamisatan, yakan lulluɓu da wani mayafi lahu, wanda akwai Ado a jikinsa, khamisa wanda mayafin da akwai ado a jikinsa. Ala wajhihi, sai ya lokacin mutuwan, wato tsananin rashin lafiya in ya ɗauki manzan Allah, sai ya lulluɓu da wannan mayafin. Saboda duk lokacin da jiki ya samu tsanani yana bukatan a rufe shi. Wanda hadisin da ya wuce mana a Kitabul Ima, a Kitabu Bad'il Wahyi, hadisin Aisha, lokacin da wahayi ya fara saukan wa annabin Allah, yadda ya jijjigu ya shiga yanayi, zuciyarsa tana kaɗawa. Lokacin da ya dawo gurin matarsa, me ya ce? "Zammiluni, zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe." Ko saboda haka a nan idan tsananin rashin lafiyan ya tashi, sai ya ja wannan mayafin ya rufe jikinsa. Wanda ya zo wannan annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai ruwa kusa da shi, in jikin yayi tsanani yakan dan dafa wannan ya dan dinga shafa jikinsa saboda tsanani, har yana cewa inna lil mauti sakaratu, lalle akwai magage tare da mutuwa, akwai tsanani tattare da mutuwa. Wannan ba wanda zai iya baka labarinsa, wanda ya tafi ya tafi, shi ya san me ya ji kafin ya tafi. Yake cewa fa idza tamma biha, lokacin da ya mannu da ita ya samu sassauci, kashafaha, sai ya yaye wannan mayafin, an wajhi, daga fuskansa. Faqala, sai ya ce wa huwa kadhalika, a wannan gaban yana cikin wannan yanayin, la'natullahi ala al-yahudi wan nasara, la'anar Allah ta tabbata kan Yahudawa da Nasara, saboda mai ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajida, sun riki kaburburan annabawansu masallatayya. To nan an san Nasara ba su da annabawa, annabinsu guda ɗaya ne, Annabi Isa ne kawai annabi a wajen Nasara. Yahudawa kana yasusuhumul anbiya, kullama halaka nabiyyun khalafahu akhar. Su Yahudawa duk annabawa su suka ci gaba da musu jagoranci, da wannan annabi ya tafi sai wannan ya biyo shi, da wannan ya tafi wannan ya biyo shi. To ya aka yi a nan aka ce sun riki kaburburan annabawansu? A nan imamu ce an faɗe su ne saboda Nasara kaman bayi suke wa Yahudu, yadda suke koyi da Yahudawa. Saboda haka hukuncin Yahudu za a yi wa Nasara, ko kuma a'a, akwai abin da aka shafe. Anbiya'a ana nufin Yahudawa. Hadisin da ya wuce mana, idan mata fihim ar-rajulu salih, wanda Nasara su suke wannan. Ana fahimta? Saboda haka kenan annabin Allah ya faɗi wannan. Me yasa annabin Allah yake la'antan su a daidai wannan gaba ɗin da yana dab da rasuwa? Ce yuhadhdhiru ma sana'u, yana yin haka ne don ya gargaɗi al'ummarsa kada su yi masa irin abin da Yahudu da Nasara suke yi, kada su yarda su riki kabarinsa wani gurin bauta ko abin bauta. Allah shi kaɗai hakkinsa ne a bauta masa. Wannan shine dalilin da yasa yake wannan la'ana a daidai wannan gaba, wanda ya zo a riwayan Muslim, hadisin Jundub, ce na ji annabin Allah yana yin haka, yana gargaɗi, yana tsoratarwa, yana tsoratar da al'ummarsa kada su riki wato kabarinsa gurin bauta kamar shekara 5 kafin rasuwansa. Saboda haka annabin Allah kuna ji, yanzu ba za ka ce wani malami ya ce ba, hadisi ne, kai ma hujja ne za ka iya gaya wa wani. Wanda wannan ita ce hanyar da za mu fita daga hayaniyar da ake ciki a yau. Zage-zage da cin mutunci, wani ya ɗauko maka abin da baka sani ba. Gashi Bukhari ne a gabanka, kana karantawa ka ga hadisi, kuma ga abin da annabin Allah ya yi. Saboda haka in ka ji wani yana wani abu daban, Kai hujja kake da shi. Ana fahimtar wannan? Saboda haka yake ce qala haddathana Abdullah ibn Maslamah bin Qa'nab al-Qa'nabi annahu qala Malik bin Anas imam dar al-Hijra annahu qala ibn Shihab Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdullah bin Shihab az-Zuhri annahu qala Sa'id bin al-Musayyab annahu qala Nabi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓa daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, ya ce lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, qatala Allahu al-yahuda, Allah ya la'anci Yahudawa, ittakhadhu qubur anbiya'ihim. Kun ga a nan sai aka ware su, sun riki kaburburan annabawansu masajida, gurin bauta. Wannan fa ana maganan annabawa da an yanke su mutanen kirki, ‘yan aljanna ne, babu kokonto, babu ja. An ce su kansu kar su zama ne suna da wani hakkin da Allah yake iya cancanta shi kaɗai da shi. Saboda duk lokacin da ka je aka ce wani mutumin kirki ne a nan wurin, me yasa 70,000 alladhina yadkhuluna aljannata bighairi hisabin aka masu wannan bishara? Me yasa? Me yasa aka ce 70,000 za su shiga aljanna ba za a masu hisabi ba, da sun zo za a ce kawai ku shiga aljanna? Me yasa? Saboda sun me annabin Allah ya sifanta su cewa ba in suna rashin lafiya ba sa neman wani ya musu ruqiyya, ba sa yin lalas. Sai ce wa ala rabbihim yatawakkaluna. Sai ake bayanin to me yasa idan na kira ina fama da wata matsala, wane malam zo kamar ruqiyya, ya mani ruqiyya na warke, to wani nau'i na tawakkali na sai na bashi. Shi kuma in na gaya masa sai ya ji shi ma yana da wata falala. Saboda ka ba sa son ko kaɗan ko 0% ko kuma a ce wani percentage na tawakkalinsu ya je akan wani bawan Allah ba. Su zama na sun yadda Allah ne komai gatansu, shine Allah shine gatansu. Saboda ka ba su yadda wani abu na tauhidinsu ya tabu ba. Kun fahimci wannan? Saboda haka kenan annabin Allah ya faɗi wannan yana gargaɗan al'ummansa, wanda ya zo cewa shi ya saka ba a sa kabarin annabin Allah ya zama wani tudu ko aka ware shi da wani abu na musamman ba. Sahabban manzon Allah da suka binne annabin Allah babu wani abin da ya bambanta shi da yadda ake wa sauran al'umma kabarinsu. Inda ka je makabartun mu ka gani, za ka ga wani saboda kazansa an bambanta shi, saboda kazansa an bambanta shi. Amma annabin Allah yadda kabarin Abubakar da Umar da sauran kaburburan bayin Allah haka yake. Kuma dalilin da ya sa wani zai ce to ai kabarin annabin Allah a masallaci yake, wannan guri lokacin ba masallaci ba ne. Kuma dalilin da ya saka annabin Allah da ya rasu sahabbai sun samu saɓani, yaya za su yi da shi? To kafin rasuwansa akwai hadisin da ya tabbata a sunan, hadisin Aisha, Abubakar ya taɓa jinsa yana cewa babu wani annabin da zai rasu face Allah ya ɗauki ransa a gurin da yake so a binne shi, ba a ɗauke shi daga inda ya rasu a kai shi wani guri. Saboda nan aka saka kabarinsa. Sa'an nan kuma saka kabarinsa a gurin har yau muna wannan karatun da ni da ku. In ka je ba za ka yi wani itikadin neman wani abu gurin annabin Allah ba, saboda in kai ka saba masa ya riga ya gaya maka. Saboda ka ya faɗa maka cewa kada kabarina kar ya zama kaza, kar ka yi kaza a gurin kabarina. Sahabbansa da suka binne shi ba su riƙe wannan gurin wajen neman wani tabarruki da shi. Ana fahimtar wannan? Wannan shine. Kuma in suna sallah ba sa taɓa itikadin cewa falalan sallah a masallacin annabin Allah saboda akwai kabarinsa a ciki ba. Tun annabin Allah yana da rai ya bayyana falalan masallacinsa. An fahimci wannan?
Tayyib, saboda haka sai ya ce:
باب قول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: جعلت لي الأرض مسجدا وطهورا. قال حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا هشيم قال حدثنا سيار هو أبو الحكم قال حدثنا يزيد الفقير قال حدثنا جابر بن عبد الله قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أوتيت خمسا لم يعطهن أحد من الأنبياء قبلي، نصرت بالرعب مسيرة شهر، وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، وأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصلي، وأحلت لي الغنائم. وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة، وبعثت إلى الناس كافة، وأعطيت الشفاعة.
Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya ci gaba da kawo babuka a Kitabus Sala, wanda wannan babe shine na 56 a jerin babukan Kitabus Sala. Ya masa tarjama da cewa babu qaulin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam ju'ila liyal ardu masjidan wa tahura. Babin da zo don bayanin fassaran faɗin annabin Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ju'ila liyal ardu, an sanya mani kasa, masjidan, ya zama gurin sallah, wa tahuran, da kuma sarki. قال حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا هشيم بن بشير الواسطي قال حدثنا سيار بن وردان هو أبو الحكم قال حدثنا يزيد بن صهيب الفقير. Wanda mun ce a nan ba faƙiri bi ma'ana talaka ba, alfaƙir wanda yake da matsala a gadon bayansa. Waɗannan kasussuwan da suka jeru a baya ana kiransu faƙara, faƙaratu zahari. Saboda haka yana da matsala a gadon bayansa, sai ake laƙaba masa a san shi cewa Yazid da ake nufi alfaƙir, wanda yake da matsala a gadon bayansa. Ko ba ana nufin faƙiri bi ma'ana talaka wanda bai da komai ba. Ko saboda wannan malaman hadisi sukan yi wannan don bambance mutane, kaman al'amash, a'mash wanda yake da matsalan gani, baya gani da kyau. Haka al'a'raj, gurgu ko shi ma ko, wanda waɗannan duk suna gwada mana cewa su ma suna da nasibi a ilimi. Wata naƙasa ba ta zama na hujja ta kai ka kasa nema ba. Nema matuƙar kana da hankali, a yau za ka iya zama multimillionaire baka da hannu baka da kafa, saboda irin baiwa da Allah yake maka na ƙwaƙwalwar da kake da shi. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka wani lokaci talauci shi yake sawa in ma ka je wani wanda yake da naƙasa sai ya fi wanda yake da cikakken halitta waɗansu abubuwa masu yawan gaske. Allah ya samu dace.
Amin.
Yake cewa qala haddathana Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, an karbo daga Jabir dan Abdullah, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce utitu khamsan, an keɓe ni an bani abubuwa guda biyar wanda ba a lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, ba a ba wa ko da mutum ɗaya cikin annabawan da suka gabace ni ba. Da wannan hadisi ya wuce mana kitabu at-tayammum. Yake cewa abu na farko, nusirtu birru'bi masirata shahrin, Allah ya jefa tsoro na a zukatan abokan gabana wanda nisan da ke tsakanina da su nisan wata guda. In abokin gabana yana kamar nisana da shi wata guda, zai cika da tsorona. Wannan mun yi bayani, shin wannan ya keɓu ga annabin Allah ne kaɗai ko har da al'ummarsa? A kai ka ji bayanin da ne. Shin wannan khususiya ce ta annabin Allah shi kaɗai ne aka jefa wa abokan gabansa tsoronsa banda al'ummansa?
In annabin Allah ya tafi, shikenan, yanzu abokan gabanmu ba sa tsoron mu. Ranka ya daɗe. Na'am? Na'am? Har da al'ummansa. To, kun goyi bayan shi? Wasu daga ciki. Ka goyi baya dai, sai dai ka ɗan yi togaciya. A? Eh.
Ni ma ina wannan fahimta ne saboda idan dai har suka tsaya kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka riƙe addini sosai, to su ma Allah zai sa ma abokan gaban su tsoro kamar yadda ya sa.
Mumtaz jiddan. Hakikatan kasancewa Allah ya jefa wa abokan gaban annabin Allah tsoronsa. Na daidai muna da tabbacin cewa ba saboda makamin da Allah ya bashi ba. Bai da nukiliya, bai da wani abin da zai jefa bom daga can, daga Koriya, ta zo ta hallaka mutanen Najeriya. Kana jin tsoron Koriya ta Arewa saboda ta mallaki ne nukiliya. To shin nukiliya ne yasa suke tsoronsa? Wallahi ba shi ba ne. Yadda ya tsantsame bauta da ikhlasi wa Allah, wanda wannan zai fito fili hadisi Abdullah ibn Mas'ud da ya tabbata Bukhari da Muslim, lokacin da annabin Allah da sahabbansa suka watse a wani kori suna kwanciya, kowa ya kama inuwa ya kwanta, annabin Allah ya kwanta shi kadai. Abokin gaba ya lallabo, ya lallabo, ya zo kan annabin Allah ya rataye takobinsa. Abokin gaban nan ya zaro takobin. Annabin Allah yana tashi ya gan shi a kansa ya riƙe takobin kawai, ba abin da ke tsakaninsa da shi, daga shi sai shi. Kuma annabin Allah bai da komai. Kaddara kai ne, ya zaka ji? Na je sai dai ka ko. Amma annabin Allah a lokacin ya ce masa, waye isa ya hana ni daga gare ka? Waye isa ya hana ni in kashe ka? Annabin Allah buɗan bakinsa ce Allah. Yana faɗan Allahu sai jikin mutumin ya mutu. Ya mai da takobin nan ya zauna. Annabin Allah ya kira sahabban sai ce, ku zo ku gani ga abin da ya faru. To waɗanne ne sirrukan da mu in mun riƙe su Allah zai mana wannan gatar? Wallahi sirrin yana nan. Allah cewa ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum. Ya ku waɗanda suka yi imani, in kuka taimaki Allah, Allah zai taimake ku. Wala yansuranna Allahu man yansur. Tabbas Allah zai taimaki mai taimakonsa. Me zaka taimaka wa Allah? Allah ya faɗi abubuwan da yake buƙata a gurinmu. Alladhina in makkannahum fil ardi, waɗanda idan muka ba su tamkini a bayan kasa, na ɗaya aqamu salata wa atawu zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkar. Wallahi in za mu yi waɗannan abubuwa, wallahi duk kafiran duniya ba abin da suke tsoro irin waɗannan. Ka zama musulmi na gari, wallahi ya bi ba su tsoro sama da komai. Waɗannan su ne sirrin zaman lafiyanmu da kariya da duk abin da muke nema. Amma duk abin da za mu tara, duk yawanmu, idan muka yi watsi da waɗannan abubuwan da aka faɗa, wallahi za mu zama gutha'an ka gutha'is sayl. Sayl, kamar yadda ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Thauban, da annabin Allah ya ce al'ummomi za su yi cincirindo su haɗu wajen cinye ku, kamar yadda masu haɗuwa akan akushin abinci suke taruwa su cinye abincin. Sai suka ce, annabin Allah, saboda ba mu da yawa a lokacin, amin qillatin nahnu yawma idin, saboda ba mu da yawa ne? Ce a'a, a lokacin kuna da yawa, amma yawan ku kaman kumfan teku kuke. Wallahi kowa zai faɗa. Yau ka duba, ana magana Najeriya, mun tabbata mu ne da yawa, ya fito mana a fili.
To amma muna da kalma, yawan mu din muna ganin tasirin yawan mu. To wallahi ba yawa bane. Laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira wa yawma Hunainin id a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a. So waɗannan abubuwa in za mu riƙe su, iqamus sala, ita'uz zaka, al'amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, to ba abin da zai rushe abokin gaba irinsa. Duk mai adawa da kai, kar ka ɗauka sai wanda yake ba musulmi ba. Duk wanda zai wata adawa da kai, ka riƙe waɗannan abubuwa, Allah zai zama gatanka wallahi. Wannan shine alƙawari Allah ya ce zai taimake ka in kai waɗannan abubuwa. Ana fahimta? Saboda haka kenan wannan nusirtu birru'bi, al'ummarsa za ta iya samun wannan. Da har yau haka ne. Mutumin da Allah ya masa gata da tauhidi da tsoron Allah, wallahi kowa ya nufe shi tsoronsa zai ci. Allah ya ji kan Sheikh Ja'far, irin maganganun da yake faɗa na nuna tauhidi da yaƙininsa lokacin da yake zuwa tafsiri, irin abubuwan da ake shiryawa ake gaya masa don a tsoratar da shi, ya ce wallahi tsumma a juji ya fi bashi tsoro sama da irin mutanen da ake tsorata shi da su. Annabi Ibrahim shi ya gina wannan ka'ida a ina? Wa kaifa akhafu ma ashraktum wala takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaikum sultan. Ya ma zan ji tsoron allolinku, waɗannan tsafe-tsafen da kuke yi, alhali ku ba ku tsoron cewa ku tsafi ba kuke yi, shirka kuke da Allah. A ce wani malami wai saboda shi yana da wani kaifi na addu'a. Allah bai ware wani ya ce wani yana da kaifin addu'a ba, kowa zai zama da kaifin addu'a. Sifofi ne kawai in ka sifantu da su, wallahi za ka zama kana da shi. Kuma Allah ya buɗe ya ce wa qala rabbukum ud'uni, ba ce wa qala rabbukum ya ulama'u ud'uni. Kowa zai yi addu'a, Allah zai karɓa. Amma wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an, amma me, falyastajibu li. Wannan shine sirri. Saboda kan nusirtu birru'ubi, wannan shine ka'idan da in musulmi suka dawo a kanta, wallahi za su ci nasara. Allah ya samu dace. Yake cewa wa ju'ila liyal ardu masjidan wa tahuran, an sanya mani kasa ya zama gurin sallah ko ina sai guraren da ya ambata a baya. Ko wa tahuran, kuma in yi sarki da wato ƙasar, wanda sabanin al'ummomin da suka gabata. Wa ayyuma rajulin min ummati, kuma duk wani mutum cikin al'ummata, adrakathu salatu, sallah ta riske shi a duk ko ina a bayan kasa, sallah ta riske, kar ya jinkirta sallah cewa sai mun je masallaci kaza, ai akwai masallaci a gaba. A'a, kuna tafiya lokacin sallah yayi, ku tsaya a ko ina kuke ku yi sallah a gurin, don kuma ku ɗabbaka wannan hadisin. Ana fahimta? Yayi sallah a inda sallah, falyusalli, yayi sallah. Wa uhilla liyal ghanaim, an halatta mani ganima, wanda annabawan da suka gabata ba a halatta masu ganima ba. In sun yi yaƙi sun ci ganima, za su tara ne wuta ya sauko ya cinye shi. Wanda ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira game da wani annabin da ya fita jihadi, kafin ya fita ya faɗi waɗansu ƙa'idodi, ya faɗi waɗansu mutane cewa wanda ya yi waɗannan abubuwa kar ya bi shi. Wanda lokacin da muke karatu Riyadus Salihin mun yi wannan hadisin. Sai kafin ya kai wajen abokan gaba, rana tana dab da faɗuwa, sai ya ce wa rana, ke baiwa ce cikin bayin Allah ne, bawa ne cikin bayin Allah, ina karɓan umarni daga Allah, kai ma kana karɓan umarni daga Allah, saboda ka tsaya. Shine ranar ta tsaya, Allah ya tsaye da ranar. Sai da ya je yayi yaƙin ya ci ganima, aka tara ganimar, wuta ta ita ci ganimar. Kaga a nan dole a binciki meye sababi. Sai ya ce to dukkan ƙabilun da suke tare da shi, kowane ƙabila ta fitar da shugabanta.
Kaga idan barna na faruwa a guri, yana daga cikin abin da ya kamata a wannan ariyar. Ku yi haƙuri, akwai ina bibiya, na ga Sarkin Ningi ya wani abin a yaba kwana. Ya tara dukkan dakatai da hakimai, ya faɗi kakkausan harshe ya yi amfani da shi, saboda duk wata ɓarna akwai inda take faruwa, wanda a matsayinka na shugaba ya kamata kana mai anguwa ka san su waye a unguwanka, wani irin mutane na anguwanka, wani irin mutane ne a jejin da kake yi. Saboda akwai sarkin me, sarkin jeji ne ko me ake ce masa, dawa ko me, duka dai. To a nan wannan annabin sai ya ce kowane shugaba na dukkan waɗanda suke tare da ni ya zo ya yi man mubaya. Kowa ya zo ya yi mubaya, a yi mubaya. Ɗaya da ya yi mubaya sai hannunsa ya manne ya ki fita. Sai ce to a cikin ƙabilarka ne suka yi wannan, saboda haka mutanenka su zo su yi min mubaya. Kaga an gama da saura, yanzu an zo inda za a gano inda matsalar take. Strategy na tsakulo maɓarnaci. Sai suka zo suka yi masa, sai mutum biyu uku hannunsu ya manne da hannu, ya ce to ku je ku kawo abin. Gashi nan kuma sai suka ɗauko zinari girmansa kamar kan saniya wanda da aka sace, kuma a cikin su ne ana ajiye shi, wuta ya sauko sai ya cinye shi. Saboda haka su haka abin yake. A wuta in ta cinye ya nuna cewa babu algus a ciki. In wuta ta ki ta ci, to akwai matsala, kuma ga yadda za a gano matsalar. Yake cewa kana annabiyyu yub'athu ila qaumihi khassatan. Annabi cikin annabawan da suka gabata akan aiko shi zuwa ga mutanensa ne kadai. Wa bu'ithtu ila nasi kaffatan, ni ko an aiko ni ne in gama mutane gaba ɗaya, kenan babu annabi bayana, ko babu wani annabi. Wa utitu shafa'a, kuma an bani ceto, wanda duk waɗannan ina jin mun yi bayanai masu faɗi a kai a lokacin da muka yi hadisin a Kitabu at-Tayammum. Ina ga wannan shine ƙarshen inda za mu tsaya a darasin yau. Alhamdulillahi, ina godiya ga addu'o'in da aka rinka yi lokacin da muka tafi daura, kuma alhamdulillahi an yi daura lafiya. Kuma fi'ilan a wannan daura abubuwa da yawa sun faru na alkhairi da ke gwada mutanenmu masu halinmu, wallahi in sun ga abu reality sukan shigo ciki kuma su yi abin da ya dace. Don a Kano mun ga tallafi da kuma hoɓɓasan da masu hali suka yi mana kuma mu kammala shi cikin wato nasara. Allah ya saka musu da alkhairi, wanda irin wannan lokaci da yanayin da muke ciki ya kamata masu hali su yi irin waɗannan abubuwa, ba sai an zo ana maka bambaɗanci kafin ka yi ba. Kai kanka ka san Allah ya baka wata dama.
Yana fitowa.
Ok, to Allah ya ƙara masa lafiya, don na ga malam ya yi sallah, na saba ganin shi ke mana sallah. Da duk dai marasa lafiyanmu Allah ya ƙara musu lafiya, malamanmu, iyayenmu, jagororinmu, Allah Ubangiji ta'ala ya sanya albarka a rayuwarsu. A wannan hali da muke ciki kuma Allah ya kawo mana mafita, ya kawo mana sauki, Allah ya kawo mana sauki. A halin tsaro da muke ciki Allah ya tsare mu, na tsananin rayuwa Allah ya kawo mana sauki, Allah ya sanya wa abin da aka noma albarka. Kowa ya nemi sassauci, ya yi sassauci iya iyawa. Manomi yau yanzu ya watsa wukansa, buhun masara ta kai 100,000, shi kam zai ce noma ta yi albarka. Mai awu kuma yana nan yana ce Allah ka sa masara ta koma naira 10, ko ba haka ba? To Allah dai ya kawo mana sauki, kowa ya yi abin da zai iya yi. Saboda haka, haka kuma abin da ya shafi abin da ya faru a Maroko na girgizan kasa da Libya na ambaliya, Allah Ubangiji ya ji kan waɗanda suka rasu, waɗanda suka rasa abin da suka rasa Allah ya mayar masu da abin da ya fi shi. Allah Ubangiji ta'ala ya albarkaci rayuwar iyayenmu wanda suke raye, wanda suka riga mu kuma Allah ya ji kansu da rahama, wanda suka rasu Allah ya musu gafara ya ji kansu, wanda yake fama da wata lalura ta rashin lafiya Allah ya yi wa kowa, ya biya wa kowa bukatarsa ta alkhairi. Matasanmu Allah ya shirya mana su, jagororinmu Allah Ubangiji ta'ala Ya masu tawfiki, ya cusa tausayi a zukatansu, su mana jagoranci na gari. Mu kuma Allah ya ba mu haƙuri da juriya da duk wani abin da za mu iya gani na rashin daidai tattare da su, mu yi masu addu'a. Da wannan nake cewa subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta. Na ai akwai ɗan uwa mai lizimtan karatu, Allah ya wa mahaifiyarsa rasuwa, shine Malam Umar. Kullum yana nan tare da mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kanta da rahama. Naga kana ɗaga hannu, menene? Na? To Allah ya sa a koma a sa'a, Allah kuma ya muku tawfiki, Allah sa ku yi karatun da za ku fitar da al'ummarku, ku ji tausayin al'ummarku. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana gafara gaba ɗaya. Da wannan nake cewa subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.